Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina. Kashi na 43. Abi yana ta shirin zuwa Najeriya sai da ya kammala duka shirinsa sannan ya gaya Ma'azza kan ya ba shi full address na gidansu. Kuma ya ce zaman sa nan ko ya je ba zai gaya wa Ummi ya gan shi ba. Sai in ya je ya da sai su koma tare. Ma'azan ya ji daɗin haka kuma ya yi na'am. Nan da nan ya rubuta ma Abi full address a takarda ya bashi. Dama baya son koma gida yanzu saboda baya so ya koma ya ga hirarsa ta aure. Zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. Kwana biyu da yin haka su Ma'azzam suka raka Abi Kamis filin jirgi. Ya daga zuwa Najeriya. Ma'azzam da yake kamar ya ce zai bi saboda yadda yake wa Ummi da Shirem har da Hajjaju. Amma ƙalubalen da ke tattare da komawarsa ne ke kashe mai ƙarfin gwiwa. Amma koma menene zai ci gaba da faɗa Allah. Komai ya zo mai da sauƙi. Tare da Lubuna suka je haka tun suna mota ta dinga bin shi da kallo. Tun yana basarwa har ya fusata ya haɗe musu rai. Ita da Muhammad wanda ke ta magana yana amsa mishi sama-sama. Ganin haka ya sa ƙyale shi yana tunanin kila yau baya son magana ne. Suna komawa gida shige ɗaki domin yau babu shakka an tuno mai abubuwa da yawa game da rayuwarsa ta baya. Kwanciya ya rubuta ciki yana tunanin rayuwarsa da Zahira ta baya. Kowane daƙiƙa yana jin ɗaci a ransa. Wani wajen ya yi dariya, wani wajen ya tana share hawaye. Haka ya yi na a kwance ko Muhammad da ya nemi su fita, ƙi ya yi, ya ce ya je kawai. Su kuwa su Ummi washe gari na yi suka koma bayan tarin abin arziki da suka ba su ya kura kafin su tafi. Haka suka tafi ana taima juna godiya da sa albarka. Babba kuwa kamar zai mashirin kuka yana yi yana roƙon Allah ya bayyana Ma'azzam duk inda yake. Ya kuma karkato da hankalinsa gida. Haka suka miƙa hanya ransu duk babu daɗi. Ko ba komai rayuwar Shatima akwai ban tausayi a ciki. Ga talauci, ga ciwo, ga rashin haihuwa. Shi kaɗai lalle ya ga jarabta. Haka Hajiya ke faɗa sanda suke komawa a hanyar Abuja. Ko da sau koma Hajiya ta so bin shirin su koma Zaria, amma Ummi ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Dole Hajiya ta dakata bin sa sai zuwa wani lokacin. Domin Ummi ya haɗa kayanta ita ma ta ce kafar ta kafar Hajiya. Gida ne suka rima ci gaba da zama. Dama zaman ɗanta take yi. Yau kuma babu shi to bata ga amfanin ta ba. In dai Hajiya za ta koma Zaria to sai dai su tafi tare, ba za ta zauna kaɗai ya kashe ta ba. Domin ita yanzu wani ƙawar duniya da kyale-kyalenta duk ya fitan mata aka. Ganin haka ya sa Hajiya zama domin ta ce ba zai kyautu ba a bar gida babu kowa sai 'yan aiki, ko da an yarda da su hakan kuskure ne. Kuma ko yau Ma'azzam ya dawo ta tabbata ba zai ji daɗin hakan ba. Sallama shirin ya musu ya tafi bayan ya biya ma'aikatan haƙƙinsu na wata ɗaya. Dama shi yake biya tun da Ma'azzam ɗin ya tafi, kuma sai da ya tabbatar ya cika musu sto da kayan abun buƙata. Shi ma ba wani jin daɗin zaman can ɗin zai ba. Ga shewa Hajiya ga ta ɗan uwa. Aiki ne kaɗai yake tsare shi, amma ba don haka ba. Shi ma tattarowa zai ya dawo nan shi da Zulaika da yara. Don maganar gaskiya shi ma a can ɗin ba daɗi yake ji ba. Ya Zahira take da kwana 3 ci ba gidan mijinta, wanda zuwa wannan lokacin so ɗaya ta ƙara saka Alhaji Kabira a idanta. Tun bayan zuwan da ya gana ta tura shi suka fita. Bata ƙara ganin shi ba sai da aka kwana aka wuni. Da daddare shigo ɗakinta, shi ma a sace yana yi yana waige. Silitar Ummi ya ɗauka yana musu wasa. Ko da ta gaishe shi kasa kasa ya amsa yana binta da kallo. Lokacin tana sanye da riga da siket ne na shadda, kayan sun amshe ta. Ganin kallon da yake mata ya sa ta da kuma yafinta da ke kan gado ta yafa. Dariya kawai yana faɗin, to amarya me kuma na yafa mayafi sai ka ce ba tare da angon kike ba. Sun koyar da kai ce tana wasa da adon mayafinta. Ba ta ɗago ba tambayar ta yake ko suna buƙatar wani abu, ta girgiza mai kai.
Jin kamar motsin towa ne ya sa shi saurin miƙa mata madu da ke hannunsa ya fice jikinsa na rawa. Da mamaki Zahira ta bi shi da kallo kan ta taɓe bakinta ko a jikinta. Ya ci gaba da zama a inda yake, wallahi ta yafi mata daɗi. Tun rana kuma ba ta ƙara ganinsa ba, so ɗaya ma ta taɓa fitowa falo washe garin ranar da aka kawo ta. Da ta fito raka 'yan garinsu za su koma Kano. Kuma iyakarta cikin falon, daga nan ta yi komawar ta ciki. Akwai mai aiki da ita take kula da komai a gidan, hatta ɓangaren girki. Abinci har ɗaki ake kawo mata. Gyaran ɗakin nata ma ita ta hana mai aikin yi mata. Amma da farko a ciki ta shigo za ta gyara mata, ta ce ta bar shi. In ta tashi da safe za ta gyara. To haka take yi, da safe ta gyara, ta yi wanka, ta yi wa yaran, babu abin da take sai da na waya. Tana game ko wani abu. Ya gana kuwa bata ƙara ganin ta ba ko alama. Ita ma bata neme ta ba don ta mamanta tana rayuwa a gidan. Ita dai babban burinta mijinta Ma'azzam ya dawo gida su koma ma'aurensu. Yanzu shine a gabanta. Ranar da Zahira ta cika kwana 3 ta kira ƙawarta Asma'u a waya tana faɗa mata ta yi aure. Kin yarda Asma'u ce sai da ta rantse mata. Asma'u har ƙwalla ta na tausayin Ma'azzam bayan Zahira ta faɗa mata labarin barin shi gida. Na Asma'u take faɗa mata suna wa ne yanzu. Wanda sai da Zahira ta ji tahowar ƙwalla a idanta. Sharewa ce bata nuna Asma'un komai ba sai ma adda fatan alkhairi. Sallama suka yi, kowane zuciyarsa babu daɗi. Shiru Zahira ce tana jin ɗaci yaranta. Yanzu a ɗan shekarunta ta yi aure biyu. Ga matsalolin rayuwa sun ƙi ƙarewa. Ga yadda ta ci burin karatu a rayuwarta amma komai ya ruguje. Share hawayenta sai tana faɗi cikin ranta ba komai. Haka Allah ya so. In tana da rabon karatun a gaba za ta yi. Ta faɗa cikin dakewa lokaci ɗaya tana sakin murmushi. Ɗauko Little ta yi. Ɗauko Little Ummi ce ta goya. Ta ɗauki Madu a bayanta. Tana zagaye ɗakin da shi alamun bacci zai yi. Tashar tasi ya yi tun daga yafo ita ta sauke shi a ƙofar gidan na Ma'azzam. Mai taxi yana faɗin ga gidan nan yallaɓai. Ya faɗa yana kallon inda aka maƙala lambar gidan. Sakowa biye da jakarsa ta matafiya kafin ya ciro wallet ɗinsa ya zaro 5,000 ya miƙa mai. Yana mai godiya. Ganin kuɗin da ya bashi ne ya sa ya dinga mai godiya, hannu kawai ya ɗaga mai. Kafin ya ƙarasa bakin gate ɗin. Lokaci ɗaya yana ƙarewa unguwar kallo yana jinjina kai. Domin haɗuwar ta wuce wasa. Mai da kallon sai ga ƙaton gidan da aka ce mallakin Ma'azzam ne. Kafin ya ƙarasa bakin gate ɗin ya saka hannu yana kwankwasawa. Sani mai gadi da ke zaune shi da Falal suna hira suka ji buga gate. Kallon juna suka yi domin abin ya zama musu sabo. Su han suka sani ba buga ƙofa ba. Da hanzari Sani ya miƙe isa ga gate ɗin yana faɗin waye. Abin ya gyara tsayuwa ce ni ne kaiwa Sani ya tambaya. Murmushi ya biye kafin ya ce ka buɗe ka gani mana. Jim Sani ya yi kafin Falal ya mai inkiya da ya buɗe su gani. Buɗewa yana leƙe nan ya ga a bitse yana kallon sa. Kallon shi ya sama da ƙasa kafin ya kalli fuskarsa. Cikar kamala da kwarjini su suka kwashe su suka kashe wa Sani jiki cikin dakewa ce malam wa kake nema? Abina ya ce Suhaima nake nema ummin Ma'azzam. Kura mushi ido Sani kan ya ce to amma gaskiya sai dai ka jira a faɗa mata. Ɗan murmushi ya biye kafin ya ce shikenan. Har Sani ya rufe gate ɗin ya juya ya ƙara da yana faɗin auya haƙuri wa za a ce mata? Ka ce mata Kamis ne daga Sudan. Juyawa ya nufi cikin gidan, sallama ya doka a falon Hajiya ta amsa tana tambayar waye. Shigowa ya zube a ƙasa yana gaida Hajiya da Ummi wacce ke zaune gefe tana bin shi da kallo. Hajiya ce ta ce Saniya aka yi ne? Lafiya lau Hajiya, Ummi ce ta yi bako. Tare Hajiya da Ummi suka kalle shi, Hajiya ta ce bako kuma daga ina? Ta faɗa tana kallon Ummi wacce ta kasake tana jin su. Dan har yanzu ba ta fiye magana sosai ba, duk da dai an samu ci gaba ba laifi. Sani ne ya ce to ni dai ya ce min Kamis daga, ya faɗa yana daga kai alamar tunani. Tun da ya ambaci Kamis sai tsam da ranta tana kallon sai ta ya ce yawwa Hajiya daga Sudan ya ce.
Da wani sauri Ummi ta miƙe har tana neman faɗuwa tana faɗin, "Daga Sudan kace?" Ta faɗa tana zaro ido. Kai ya ɗaga mata kafin ya ce, "Iyaka ya ce Hajiya." Ai kafin ka ce mene Ummi ta fice da gudunta. Hajiya da Sani da mai gadi suka bi ta da kallon mamakin. Jin ƙasar da aka kira ya sa Hajiya miƙewa tana bin bayan Ummi da sauri. Shi ko Sani da aka bar shi zaune yana riƙe da baki yana mamakin to me kuma ke shirin faruwa. Da gudu Ummi ta nufi gate tana kitiniyar buɗewa amma ta kasa. Falal ne ya ƙarasa yana faɗin, "Lafiya kuwa Hajiya?" Ɗagowa ce tana kallon shi kan cikin tsawa ta ce, "Buɗe min yadda Allah malam." Jikinsa na rawa ya ƙarasa yana buɗe mata. Domin tun kafin tafiyar Ma'azzar rabon da ya ji muryar Ummi cikin faɗa haka. Yana buɗe mata ta fice da sauri, sai ko suka ci karo da Abi. Tsaye yana kallon ta. Nuna shi Ummi ta wuri da hannu, bakinta na rawa. Lokaci ɗaya hawaye yana wanke mata fuska. "Kamis," ta faɗa jikinta na rawa duk da girma da kuma shekaru sun lulluɓe Kamis. Amma ba zai taɓa bace mata ba. Balle ma hutu da jin daɗi bai sa ya wani canja ba, sai dai shekaru da suka ja. Shi ma cikin taruwa hawa yake kallon ta sama da ƙasa. Ganin yadda Saima ta rame kamar ba ita ba. Ko a baya ba haka take ba, lalle rayuwa ta juya wa Saima baya. Shi ma cikin mamaki ya kira ta, "Suhaima," ya faɗa yana kallon ta. Sai kawai Ummi ta duke ta fashe da kuka tana faɗin, "Kama kara Kamis. Ka zo lokacin da amininka a ƙasa ta daɗe da shafe idansa. Ɗansa kuma da muka haifa na yi sanadiyar barinsa ƙasar nan. Da baki ɗaya ya tafi ba mu san inda yake ba. Yanzu ni kaɗai ce nake rayuwa ina girba abin da na shuka." Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Daidai lokacin da Hajiya ta fito tana faɗin, "Saima, shi ɗin wannan waye?" Ta faɗa tana kallon Abi da yake tsaye yana jin Ummi. Cikin kuka Ummi ta ce, "Abokin Madu ne yaya. Tare na fara ganin su ranar da na fara ɗora ido a kan Madu. Gidanmu na can Sudan." Da kallo Hajiya ta bi shi tana faɗin, "Allah mai girma, yanzu kake tafe?" Ɗan murmushi ya saki yana faɗin, "Iya Hajiya." Ya faɗa lokacin da wata siririyar kwalla ta zubo mai ta gefen ido. Kama Ummi Hajiya ce tana faɗin, "Bar kukan nan Saima. Mu shiga daga ciki, bawan Allah shigo daga ciki. Maraba da zuwa." Hannunta ta riƙe suka koma cikin gidan, Abina bin sa a baya. Har zuwa babban falon gidan. Hajiya da kanta ta shiga kicin ta umarci su Karima da su kawo wa bako abin sha da abin tabawa. Kafin ta koma falo suka shiga gaisawa da Abi. Ummi kuwa na gefe tana da suka kuka kamar ranta zai fita. Hajiya ce ta ce, "Tun lokacin da ka tafi baka sake wayowa ba. Abubuwa da dama sun faru, ciki har da rasuwa amininka da kuma barin ɗanku gida." Jinjina kai Abiye kafin ya zara gilasin da ke idan sai ya ce, "Ina da labarin rasuwar abokina. Haihuwar ɗansa da kuma ɓacewarsa ne ba ni da labari." Nan ya shiga ba su labarin zuwansa da irin wulakancin da suke tima da kwali suka yi mishi. Ya ƙara ce da cewa, "Tun daga lokacin ban ƙara farin ciki ba Saima. Sai da na samu labarin ki ta hanyar wani abokin karatunmu wanda muka haɗu da shi a filin jirgi sanda zan rako ku Najeriya. Har muka gaisa da shi, shi ya bani tabbacin Abuja kike zaune. Cikin wannan unguwar," ya faɗa yana share kwalla. Tuni kukan Ummi ya tsananta, sulalewa kawai ta ya ƙasa tana faɗin, "Wallahi amana ce ta ci ni Kamis. Amanar da Madu ya baka to wallahi ɗansa ne ya maye gurbinta. Tunda Ma'azzam ya fara mallaka hankalin kansa bai taɓa safa min da gangan ba. Ƙarfinsa, lafiyarsa, dukiyarsa da komai nasa a kaina yake karewa. Amma ni na zama wata uwa mara tausayi. Farin ciki ko sau ɗaya ban taɓa bashi ba, sai ma na yi sanadiyar durƙushewar rayuwarsa. Tun da gashi ya bar ni, ya bar aikinsa. Ya bar aikinsa da duk abin da ya mallaka, kai coni Suhaima." Haka take faɗa tana buga kanta a kujera. Tausayinta ne ya kama Kami, zai kamar ya faɗa mata Ma'azzam na tare da shi. Sai dai kuma ba zai iya ba tun da ga yanda suka rabu da shi. Yana kai yana faɗin, "To wajen me ya faru kuma? Ku yi min bayanin yanda zan gane." Mummy ce ta gagara magana sai kuka. Hajiya ce ta bashi labari kaf kamar yadda Ma'azzam ya bashi. Ta ƙara da cewa, "Tun da nake ganin soyayyar uwa da ɗa, ban taɓa ganin soyayyar da ɗa yake ma uwarsa ba kamar yadda Ma'azzam ke masa Haima.
Ya yarda ya bata komai, ciki har da ransa, matuƙar za ta yi farin ciki. Zai iya mallaka mata. Yaron nan gabaki ɗaya rayuwarsa a kanta yake karewa saboda biyayya. Sujjada ce kaɗai baya mata. Amma yau duwa gari ya waya. Yau ina Faɗi, ta mutu ta bar duniya da abin da ke cikinta. Yau ina shi Shatima da abin da yake takama? Babu shi. Ba ɗan uwansa, duka Allah ya karɓa abinsa. Ga shi Allah bai ba shi haihuwa ba, ga ciwo ya kwantar da shi. Duk dalilin tafiyar ɗanki. Ya yi nadama tuni. Da a ce Saima kina jin magana ta, da duk haka bata faru ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.